Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Wani tsohon ɗan sanda ya buɗe wa mutane wuta a wata makarantar renon yara a Thailand, inda ya hallaka aƙalla mutum 38, mafi yawancinsu ƙananan yara. Ana ƙara nuna fargaba game da rashin abinci da kuma barazanar ɓarkewar cututtuka bayan watannin da aka kwashe ana tafka ruwan sama a yankin kudancin Darfur na Sudan. Za ku ga rahoton wani gari a Uganda inda aka haramtawa mata shiga gaban babbar motar ɗaukar kaya. Wani tsohon ɗan sanda ya kashe aƙalla mutum 38, yawancinsu ƙananan yara, a wani harin bindiga da kuma wuƙa da ya kai wata makarantar renon yara arewa maso gabashin Thailand. 'Yan sanda sun ce daga nan kuma sai ya kashe kansa da kuma iyalinsa da aka fara neman sa bayan harin da aka kai garin Uthai Sawan a lardin Nong Bua Lamphu. 'Yan sanda sun ce maharin mai suna Panya Kamrab ya yi ta harbi da kuma daɓa mutanen wuƙa kafin daga bisani ya tsere. An dai kori tsohon ɗan sandan mai shekaru 34 ne a cikin watan Jun saboda ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Amma har yanzu ba a san menene dalilinsa na aikata abin da ya yi ba. Wani malamin makaranta a makarantar Nazarin ya ce maharin yakan kai ɗansa makarantar kuma akwai alamun yana da kirki. To ba a dai cika samun irin wannan kashe-kashen ba a lokaci guda a ƙasar ta Thailand, ko da yake an jima ana korafin cewa ba a tsaurara dokar damar mallakar bindiga ba a ƙasar. To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Dubban gidaje da kuma gonakin noma ne suka lalace sakamakon ruwan sama mai ƙarfi da kuma ambaliya a Sudan. Iyalai 80,000 ne aka ba da rahoton cewa suna buƙatar taimakon gaggawa a can. Wakilin BBC Mujahid Durmas ya dubi yadda wannan lamari ya yi wa wani ƙauye a yankin kudancin Darfur ɗin illa. Ga Haruna Kakangi da fasarar rahotonsa.
Wannan ita ce hanyar da ta taso daga Nyala, babban birnin yankin kudu na Darfur, zuwa ƙauyen Umm Zayid. Gaba ɗayan kwarin ya cika da ruwa bayan wani ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Muwada Ali Muhammad na ɗaya daga cikin waɗanda abin ya shafa.
Ɗakuna na gidana ya lalace, duk kayan ɗakin sun lalace kuma ruwa ya kwashe su. Yanzu gabaki ɗaya ɗakin ya lalace. Jiya ruwan ya shigo ya lalata komai. Ban samu damar kwashe komai ba. A yanzu kuma muna zama a kan ruwa.
Ba gidaje kaɗai ba, ambaliyar ta kuma lalata kayayyakin more rayuwa waɗanda tuni ba su da inganci, lamarin da ya haifar da fargabar yaɗuwar cutuka kamar kwalara.
Ruwan ya shigo cibiyar kula da ruwan, rijiyar burtsatse ta lalace kuma dukan bututun ruwan suka fashe. A yanzu gabaki ɗayan rijiyar burtsatsen ta lalace, tana kuma buƙatar gyaran gaggawa. Yanzu babu wanda ke shan ruwa mai tsafta saboda ɓarnar ta sa gurɓataccen ruwan ne kawai ake da shi.
Ƙasa na bushewa bayan ambaliyar, amma noma, wanda shine babban tushen rayuwa a nan, ya taɓu sosai.
Ambaliyar ruwan ta shafe dukkan gonaki kuma dukkan rijiyoyin burtsatsenmu. Hakanan ma lamarin ya shafi itacen mangwaro da kuma gwabarmu.
Ƙungiyoyin masu zaman kansu sun yi gargaɗin wannan matsala na zama wani sabon al'amari.
Wannan kakar ta bambanta da na baya. Dattawanmu sun ce babu wani abu kamar wannan da ya faru tun shekarun 1980. A bana akwai ruwa mai yawan gaske. A kudancin Darfur yawan ruwan sama na bana ya zarta yadda aka saba.
Matsalolin yanayi tare da rikici da rashin samun albarkar noma mai yawa sun sa farashin abinci ya yi tashin gwauron zabi. A cikin shekarar da ta gabata, alƙalaman ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ƙasa da ƙasa ya nuna ƙaruwar farashin muhimman kayan abinci da kashi 187 cikin 100 a yankunan da rikici ya shafa a Sudan. Yayin da wannan mummunan hauhawar farashin kayayyaki ke ci gaba da ƙaruwa, ana ƙara fargabar cewa nan ba da jimawa ba rashin abinci zai janyo asarar rayuka.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugabannin Turai fiye da 40 ne suka hallara a Prague domin ganawar farko na wata sabuwar ƙungiyar siyasa. Ƙungiyar tattauna al'amuran siyasa ta Turai na tattara shugabannin ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Turai da wasu da ba sa cikin ƙungiyar da suka hada da Birtaniya da Turkiya da kuma Ukraine. Amma ba a baiwa Rasha goron gayyata zuwa tattaunawar ba.
Tattaunawar za ta mai da hankali ne akan makamashi da shige da fice da kuma batun tsaro. Ma'aikatar lafiya ta India kuwa ta ce ta kaddamar da wani bincike bayan da hukumar lafiya ta duniya ta ce magungunan tarin da aka samar a Indiyar na da alaka da mace-macen yara 66 a ƙasar da Gambia. WHO ta ce magungunan na ɗauke da wasu sinadarai masu haɗari da za su iya lalata ƙoda, sannan ta buƙaci a janye sunan take. Kamfanin haɗa magunguna na Maidan ya ce yana ƙoƙarin gano abin da ya faru. Tun da farkon wannan shekara a garin Lira arewacin Uganda ne aka sanya hannu kan wata doka da ta haramtawa mata zama a gaban manyan motocin ɗaukar kaya. Ƙungiyar masu tuƙa manyan motocin ta yi imanin cewa fasinjoji mata na ɗauke wa direbobi hankali, kuma hakan ka iya janyo haɗura. Ga Aishatu Musa da fasarar rahoton Grace Kuriya.
Mera Aziku 'yar kasuwa ce a Lira a arewacin Uganda. A shekaru 10 da suka wuce, direbobin manyan motoci ne ke ɗaukar ta zuwa kasuwar mai nisan wajejen kilomita 20 daga gidanta. Ta ce, "Ni 'yar kasuwa ce, ina sayar da tufahi." Yanzu Mary ba za ta ƙara zama a gaban motar ba saboda an yi iƙirarin cewa watakila ta ɗauki hankalin direban. Idan tana son shiga motar, to dole ta zauna a baya tare da kayayyaki.
If you are going to sit in front, even if
Ta ce idan za ka zauna a gaba kana ɗaura gyalanka kamar haka, ta yaya direba zai ga ƙasanka?
See you there.
An gana tsakanin ƙungiyar masu sufuri ta Lira da 'yan kasuwa da sauran masu hannu a lamarin. Sun yanke shawarar hana mata zama a gaban manyan motoci saboda batun tsaron lahiya. Da shawara ce, amma yanzu doka ce a yankin.
There are two seats at the front. They're reserved.
Ta ce akwai kujeru biyu a gaba kuma an kama su. Amma da yake ni mace ce, duk da cewa ina sanye da wando, wannan ne wurin zamana. An ɗau matakin ne bayan haɗarin da ya shafi wani direban babban mota a Lira inda mutum tara suka hallaka. In ji 'yan sanda, direban na mugun gudu bayan ya bugu yana ƙoƙarin burge fasinjojinsa mata a cewarsu.
We identify that sitting of women in front of the vehicle.
Mun gano cewa zaman da mata ke yi a gaban motoci shi ke haddasa haɗurra a kan hanyoyi. Wasunsu na zuwa kasuwa ne don neman maza ko mata. A wasu lokutan idan sun zauna a gaba suna zaman ba kimtsi don dai kawai su ja hankalin direba.
In order to attract the driver.
'Yan sanda sun ce haɗura sun ragu sosai tun bayan haramcin, to amma masu fafutuka a Ugandar na adawa da hanin.
They should have done concrete research.
Kamata ya a ce sun yi bincike na zahiri don tabbatar da hakan a maimakon su yi wa lamarin kuɗin goro su ce mata ne ke ɗauka hankalin direbobin, saboda kowa ya san cewa karuwanci ya zama ruwan dare a wannan yanki na Lira. Don haka akwai babbar yiwuwar cewa a zahiri direbobin manyan motocin ne ke jan hankalin karuwan a lokacin da suke tuƙi.
The sex workers along with them as they drive.
A cewar ƙungiyar masu manyan motocin, wannan ma na taimakawa. To sai dai gwamnati bata amince da wannan haramcin ba, kuma ta damu game da kare lafiyar mata a yankin yayin da suke tafiya a bayan manyan motoci.
Banning a woman to sit in the front seat, I don't think.
Hana mace zama a kujerun gaba ba shi da ma'ana. Ina jin ya kamata a kalubalanci irin wannan doka. Tsarin mulkinmu ya hana duk wani nuna bambanci.
Mata 'yan gwagwarmaya tare da matan Lira sun gabatar da koke kan halin da ake ciki. Sun yi amanna cewa lamarin ya jefa mata cikin mawuyacin hali kuma zai janyo musu koma baya wajen samun kuɗaɗen rayuwa.
To madalla, za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.